Assalamu alaikum warahmatullahi, Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, shin dan Allah da gaske ne Allah na jin kunyar wanda bai ba wa haihuwa ba? Sannan malam, ayi mana nasiha mu waɗanda bai ba wa haihuwa ba, duk sanda damuwa rashin haihuwa ta zo mana, idan muka tuna hankali zai kwanta, damuwar za ta ragu. Sannan malam, yaushe ne 1/3 na dare yake farawa? To da farko dai Allah ta'ala bai tabbata a hadisi ko a aya an faɗi cewa Allah yana jin kunya wanda bai ba haihuwa ba. To saboda me zai ji kunya ka dan bai baka haihuwa ba? Ai ya gaya maka Alkur'ani dama cewa ya kasa mutane kashi huɗu. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. To Allah ya gaya mana cewa lillahi mulku samawati wal ard, mallakan samai da ƙasa duka na Allah ne shi kaɗai. Ya khluqu ma yasha, yana halittar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inatha, ya ba wani ‘'ya'ya mata zilla, duk haihuwar da za a gidansa mace za a haifa. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, ya ba wasu ‘'ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma ya haɗa maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma ya maida wani baya haihuwan ma, ko ba shi da ɗa ko ba shi da zuriya kwata-kwata, komai girmansa, komai matsayinsa, komai ɗaukakarsa. Sai Ibnu Kasir yake cewa wannan aya ta kasa mutane kashi huɗu. Wasu Allah yana ba su haihuwa, zaka ga duk gidan mata ake ta haihuwa, har su ga suna sha'awa ma ina ma su haifi namiji ko da ɗaya ne. Wani gidan ka gana ta haihuwan maza, ha fara sha'awar ina ma za a haifi mace guda ɗaya. Wani ka ga ana ta haihuwan maza da mata, ko mazan su fi yawa ko matan su fi yawa, ko ma wata ranka kusan kansu ɗaya. Wani gurin kuma ka ga ana ta addu'a haihuwar bata zo ba, kuma an je asibiti likita ya ce lafiyar matan lau, lafiyar mijin lau, har ma su fara tunanin to ko za a zo a irin wannan test baby din da ake yi, saboda yanayi an daɗe ba a haihu ba. To sai ya ce to a cikin annabawa ma kowane aya ka kawo akwai annabin da ya daidai da ita, yadda za ka san abin ba na wasa ba ne. In kai ka san dai a daraja kabba daraja da ta kai ta annabi, duk wata daraja da Allah yake ba mutum bai kai a bashi annabta ba. To sai ya ce in ka ɗau ayan nan huɗu za ga ta kasa annabawa, kowace aya ka kawo akwai annabin da ya kama da ita. Ya habu liman ya sha'u inatha, annabi Lut. Annabi Lut ‘ya'yansa duka mata ne, ba shi da namiji. Shi ta ce haula banati hunna adharu lakum fattaqullaha wala tukhzuna fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Duk ‘ya'ya mata aka bashi. Wa habu liman yasha'u dhukur, wani ya bashi ‘ya'ya maza kamar Annabi Ibrahim. Alhamdulillah allazi haba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. Annabi Ibrahim duk ‘ya'ya maza aka bashi, da Annabi Ishaq da Annabi Isma'il. Kaga shi maza aka bashi zalla, ba bashi mata ba. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da 'ya'ya bakwai maza uku mata huɗu, Allah ya bashi, ya hada masa maza da mata. Wa yaj'alu man sha'u aqima, kama annabi Yahaya da annabi Zakariya. Waye dan annabi Zakariya? Waye dan annabi, waye ka dan annabi Yahaya? Waye kuma dan annabi Isa? Shi Isa ya ma ya auren ma? Annabi Isa ya aure? Ka gani? To ba za ka ji an ce ga dan Isa ba. Shi ma Isan sharri ake masa, ana cewa dan Allah ne. To kuma shi za a ce shi kuma ga ɗansa ba, kuma annabi ne ko bai haihu ba. Yahaya ɗan annabi Zakariya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. To shi Yahayan da aka haifa shi ina ɗansa? Ba shi da ɗa. Da aka ya ce waɗannan annabawan biyu ba su da zuriya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da maza da mata, Annabi Ibrahim yana da 'ya'ya maza, annabi Lut yana da 'ya'ya mata. To sannan a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ma sai da Allah ya jarabci Nana Aisha. Ku duba Nana Aisha, din da ake neman mace ta kai a wajen asali da girma da kima da daraja da ƙauna da ilimi da basira da wayewa da daraja da komai, saboda 'ya Abubakar ce mata annabi. A al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ba kama Abubakar, a halitta Allah gaba ɗaya ba kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ta fito daga gidan Abubakar, gidan arziki, gidan kuɗi, gidan imani, ta faɗo gidan ilimi, gidan annabta, gidan manzanci, gidan kulla. Amma ko bari bata taɓa yi ba, ko bari na Aisha bata taɓa yi ba. Da haka in ka rasa ɗa kawai ka tuna da Nana Aisha, duk irin sanda annabi yake mata, amma ba taɓa haihuwa ba, ko bari bata taɓa yi ba. Kuma tana haihuwa, annabi yana haihuwa. Amma Allah don ya ba aje ta ta zama darasi ga al'umma cewa an ka rasa ɗa sai ka tuno wannan. Sannan Duk abin da kaga Allah ya akwai hikima. Wataƙila Allah ta'ala cikin hikimarsa ya san cewa rashin ɗan ya fi maka alheri, kamar yadda waɗancan kutaren da aka musu arziki ko kuturin da aka masa arziki ya ƙi cin jarabawa, kai ma wataƙila da za a baka ɗan sai zai maka matsala. Shin Annabi Musa da shi da Khadiru ba sun kashe wani yaro ba? Yace wa ammal gulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhikahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Ɗa ne aka haifa, uwansa da babansa da babarsa mutanen kirki, muminai masu imani, sai Allah ya jarabce su da san ɗan, kuma ƙaddara ta faɗa kan ɗan cewa in ya girma ba zai musulunci ba, kuma ƙaddara ta faɗa cewa iyayensa za su bi shi akan kafircin, saboda sanda suke wa ɗan, in ya ce Allah uku ne, su ma iyayen za su ce uku ne. Sai Allah ta'ala, tunda shi ya san gaba, sai ya turo a ceci iyayen ta hanyar kashe ɗan tun kafin ya girma. Sai sai aka kashe ɗan yana yaro, da Annabi Musa yake ce masa aqtalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafs laqad ji'ta shay'an nukura. Ka kashe ɗa wanda bai taɓa laifi ba, tsaftatacce, tsarkakakke, ko ba kisan kai ba, ka zo da abin ki. To dai tashi bashi amsa sai ya ce ka ji hikima da ta sa Allah ya ce a ɗauke ɗan. Wasu 'ya'yan da kake ta roƙo, kake ta roƙo, in aka baka wasu kangararrun, aka baka wasu waskatattun, aka baka wasu fanɗararrun, sai ka zo kana cewa ina ma ba baka ba. Saboda haka kakka matsa. Shi yasa in da ya fiye giggiwa, ya fiye faɗa, sai a ce sai ka ce ɗan Allah ba ni, ko ba haushe ba faɗa haka, ma'ana ka matsa, ka matsa a baka, to sai a baka kowane iri, sai zo ya dame ka, sai ka ce wannan yaro, sai ka ce ɗan Allah ba ni. Wato an ga mutum ya daɗe bai haihu ba, damuwa ta kan same shi, ya fara cewa Allah kowane iri ma ni dai ka bani. So da haka abin da za ka yi, ka nemi wanda babansa ya mutu maraya ka riƙe shi. Allah ta'ala in ya karɓi wannan riƙon da kai masa, zai gina maka gida kusa da gidan manzon Allah a cikin aljannar Firdaus. Ana wa kafil yatim ka hataini fil jannati. To abin da za a yi maka kenan. To dama wai mai dan ma zai ma ne. Abin da ɗa yake wa mutum dama baya wuce abu uku. Na farko, in ka tsufa ya taimaka maka. Don Allah ya ga dama cikin waɗanda kare na da waɗanda kai wa tarbiyya, sai ga sun zo sun riƙe kama ko da baka da ɗan. Na biyu, in ka mutu ya ci gadon ka. To gado kai mai amfani, mai gado zai maka, shi zai wa amfanin ko? Sannan kuma ya dinga maka addu'a ko yana aikin alheri ana baka. To in ka giggina ayyukan alheri, ko ba ɗan zaka amfana da waɗannan ayyukan. So kaga ashe duka amfanin da ɗa zai maka, ko da baka da ɗa, kana iya daddasa waɗannan abubuwan su bi ka ranar alkiyama. Idan ba kuma jaraba ce, ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatu wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Kaji ana ce ai na sun fi naka yawa, Allah kaifa nasa sun fi yawa, dukiyata ta fi yawa, gida na fi yawa, waye ya fi yawa, yawan ma hatta kama ake da shi. Saboda haka ka ci gaba da godewa Allah akan inda ya ajiye ka, kaka matsa sai ka samu wani abin da ba haka ba ne. Ka godewa Allah bisa.